Alhamdulillah.
Dillalin zawarawa.
Na'am, Sajida.
Ya gida?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya aiki?
Lafiya kalau wallahi.
Kwana biyu.
Wallahi kwana biyu ba mu haɗu ba ko? Ai furin man ne yake da yawa, in yi nan in yi can. Da kuma a kanku.
Na ji ka shiru.
Eh, kin san abin ne aka ce idan yin dambu yawa baya jin mai. Amma maganan waki ce wai na manta da ke, aikin ganin nan duk bazauran da ta ɗauki hotonta ta bani na tusa a cikin wannan album ɗin nawa.
Gaskiya.
To maganan ta ce na manta da ita bai taso ba. Eh, ai ina sane, ina nan ina nema maki irin kalar wanda kike so, wanda in Allah ya sa kuka daidaita to za ku zauna lafiya.
To Allah ya rufa asiri.
Amin. Kuma Allah ya kawo mijin a samu a zauna a tare a rufa wa juna asiri. A zauna a zaman lumana.
Gaskiya.
Saboda za ki ga gayi nan shi duk namiji in ya shiga ya fita ƙoƙari yake nemo abin da zai kawo iyalinsa su ci a sha. Don haka idan Allah ya sa an samu nagarin, Allah ya kawo an fahimci juna, to a zauna.
A insha Allah, to dillalin zawarawa abin da ake nema kenan ai. Ai zama za a yi sosai in Allah ya yarda.
Saboda su mazan ne a wannan karnin, tun namijin da zai fita ya je ya nemo ya kawo miki ya ci, to abin ki riƙe shi. Kina ganin yadda leburori da birkiloli suke fita, ga bacci a idansu za su je su yi aiki, su aikata abin da za su samu su kawo iyalinsu don a rufa juna asiri.
Kuma mu karɓa mu ci mu kwanta.
Kuna gida kuna zaune za a yi muku wannan abin. Ai ku kun samu gata. Eh, to don haka ni an samu a zauna, amma in dai har zan kawo ki raina, ki zo ki ce min ba gishiri, to ya san in na miki ya ji na tafi Enugu zan tafi ko in tafi Okene. Ko in tafi Ogere ko in je Marimbu ko in je ƙarƙashin gada in zauna.
To Allah ya kiyaye.
Amin. To don hakan an samu a zauna.
Sosai.
Amma wai a kawo wai a riƙa cewa wallahi ba gishiri, kina ce min ba gishiri, in na miki yajin aiki wallahi tafiya zan yi Enugu. Allah ina ga miki. Ba komai, an samu zan kawo miki.
To shi kenan. Na gode.
Dan Allah in ba za ka damu ba, ina so in maka wata tambaya. Dan Allah ina so in san da wani manufa ka zo gurina.
To, in banda abinki, saurayi zai zo wajen budurwa ne ba tare da wata manufa ba, ko kuma saurayi zai zo wajen bazawara ne ba tare da wata manufa ba? Ai magana ba ta wuce magana so da ƙauna.
Ka san masu iya magana suna cewa masoyi ya fi maƙiyi. To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
So kina ji abin da yake faruwa gaskiya, ina ɗan ganin shawagin ki haka kina ɗan wucewa ne haka, sai kawai sai na ganki. Sai na ce kuma gaskiya kin kwanta min a rai, na ce gaskiya bai kamata in yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata in zo in bayyana miki abin da yake cikin raina. To yanzu kuma sai yaushe?
Sai sanda na sake ganin ka.
Yana na gode. Bari ɗan ko ɗan alheri ne ɗan yi miki. Ban sani ko na kati ne in baki.
A'a, da ka bar shi.
A haba, ki karɓa mana, ai ba komai. Haba, kai ki da mu dai ko idan na kika yi.
Na gode.
Ya haɗa kuma ya.
Wata kin canza, auren nan ya karɓe ki wallahi. Yaushe na zo sai na ga kin canza.
Sai kam. Kullum kika zo ba ki da aiki sai koɗa ni, na canza, na yi wane ne, na yi menene.
Iyi to mu ba ga mu ba kullum muna yawo gidan dillalin zawarawa mu samu shiga ma abin ya gagara.
Ni dai ban ga wani abun koɗawa a nan ba ko wani ke wani zancen canzawa da kike yi ko wani menene ba. Ni ba kin ga wannan auren? Auren Jalli Joga? Wallahi sai na balle shi na yi gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙawata baki da hankali ne? To mu gashi kullun yawo muke gidan dillalin zawarawa saboda ya sama mana wanda za mu samu mu shiga daga ciki, abu ga ya gagara. Ke kin samu wanda ya rufa miki asiri amma kina nan kina wani yanayi.
Ya dai rufa wa kansa, amma ni dai wannan auren ɗan ƙanƙamo wallahi ba zan iya ba.
To wannan ya rage naki. Wallahi ya rage naki tunda an gaya miki gaskiya kin ƙi yadda. Ya rage naki, dabara ta rage ga mai shiga rijiya.
Na dai ji shawara cikin bani, na ji, na gode, Allah ya bar zumunci.
To, ni dai shawara na baki. In kin ji kin ɗauka ruwanki, in kuma baki ɗauka ba ya rage naki. Ni dai na gaya miki gaskiya.
To, na gode, Allah saka da alheri, na ji ki.
Zinatu, Zinatu, ikon Allah.
Layi wasanni a gida. Ya mutanen gida?
Alhamdulillah.
To ai kin san masu iya magana na cewa magana a ciki. Kin gane? Barin magana a ciki ba ta maganin yunwa. Gara koma menene abin da yake bakina na ce gara in zo in furta miki ki san matsayina.
Gaskiya ne.
To tunda dai Allah ya sa da ni da ke mun san komai. Kuma aka ce abokin kuka shi ake gayan ma mutuwa. Matsalolinki a dangane da neman miji na riga na san komai. To tunda in ka miki wannan ya zo kiɗa kiɗa rawa rawa magana ya fara tabbata sai ya tafi. Ya ce ga zance ga magana. To kuma ni abin da na tsaya na auna shi ɗan adam so ake kullum kai masa kyakkyawan zato. Kuma mun san cewa kowane wani lokaci ɗan adam zai iya canjawa. Mai mummuna zai iya dawowa da kyakkyawan hali, shi kuma mai mummunan wata rana kuma mai kyakkyawan halin kuma a samu akasin haka. To abin duk da ya faru da ke kin san na san komai kuma ya riga wuce, ina fatan ba zai sake faruwa a tattare da ni.
Gaskiya ne.
Shi yasa na ce to in na zo ɗin bari in gaya miki tunda kin ga kin san abin da ya faru da ni da tsohuwar matata mun rabu, kuma ma na gaya miki. Ko ba haka ba? Na ce to sai na zo sai mu samu fahimta juna tsakanin ni da ke.
To shikenan ba matsala.
A wuce wajen. Ba har sai in tabbatar min da zaki kula da haƙƙina ba kuma zaki rinka min abin da ya faru ke kuma da ke da wancan tsohon mijin.
Ai da sanin da kai banda yanzu. Yanzu na samu darasussukan rayuwa kala-kala fiye da inda baka tunani. Na maka alƙawari in har ka aure ni ka ga na maka abin da yayi alamu ko kama da abin da na aikata a baya, ka ɗauki hukuncin duk da ka ga dama.
To ba komai.
Abin da ya faru da ni da tsohon mijina na ɗau darasi kala-kala. In Allah ya yarda ba za ka same ni da wani abu wanda ya kama da irin wancan na baya ba. Har abada in Allah ya yarda na daina wannan rayuwa.
To ba komai insha Allahu yanzu ina komawa gida zan samu magabata na a yi ta ta ƙare, a yi a wuce wajen. Ko ba haka ba? Amma ina son mu gama fahimtar juna tsakanin ni da in na kawo jaka 40 ai yayi ko?
8,000.
A'a, lalle an zauna da tsofaffi.
In dai haka musulunci ya ce a yi, shikenan ba matsala sai kai haka.
A inda musulunci ya ce a yi gaskiya ya wuce haka. Dan mafi ƙaranci yanzu ba zan ɓoye miki ba sadakinki mafi ƙarancinsa 30,000. To kin ga ko in na ce haka ai kin ga na so kaina da yawa. Kuma abu ne wanda manya za su shiga ciki za kuma mutane za su zo su shaida.
Gaskiya ne.
Ba komai kin ga yanda za a yi. Zan nemo 100,000 kawo laƙadan ba ajalan. Sai in ma da wasu kayanki da suka ɗan samu matsala ne ni ko a gidana. Ne miki alƙawarin za a gyara kayan. Eh.
To shikenan ba matsala in dai ka 100,000 sai a yi dama ai albarka ake nema da kuma sadaki. Da haka nake so Allah ya baka miji mai rufin asiri wanda zai rufa maka.
Amin amin. A ba komai ai kin san gidana ba kun dai shi shiga ma kun gani.
Na shiga na gani.
Ai wannan tsohuwar matar tawa a lokacin da na aure ta baki inda kika san wuya tun da kika san murƙin lema. Kula ne yasa kika ga ta kici mai haka.
Shikenan to ba matsala.
To shikenan Allah tabbatar min da alheri. Yanzu zan je in samu
A musu magana da wuri don wannan jinkirin ba amfani ne da shi ba.
ba matsala ina wani lokaci za a yi ɗauka. A yi ta a wuce wajen ko ba haka ba? Allah tabbatar min da alheri. Bari in ɗan miki toshi. Na manta yau fa kuma abin duk da ba aka yi min. To ba komai bayan wannan sadakin dukiyar aure da za a haɗa da sadaki na ce miki 100,000 in kawo miki to zan kuma ba da kuɗin toshi.
To shikenan.
Eh, ba matsala. Allah tabbatar min da alheri.
Da akawun.
Yawa.
Ka gaida gida.
Ba komai.
Baby baby. Yawa barka da fitowa. Ya jin daɗi kuma?
Alhamdulillah.
Yau. Ai abin da yake faruwa kina ji na?
To fa.
Eh. Wallahi na ce kawai ban kasa a gwiwa ba na ce zan zo in ɗauke ki mu shiga gari da ke ki sha askirim kuma mu zagaye gari da ke ki ji daɗi.
Wa iyazu billah. Ni za ka ɗauka ka kai shan askirin? Ka dube ni na yi kala da wacce za ka ɗauke ni kana fita da ni? To bari in gaya maka ni ba irin wannan shashashin matan ba ne ba.
Da zan dinga yawo kwararo kwararo, yau ina nan gobe ina can, dan ni ina bazawara ba. To ni ba haka nake ba, kuma ba haka tarbiyyan gidanmu take ba.
Haba biyo Allah, ya za ki juya min zance daga na zo in faranta miki kuma shikenan sai ki ƙoƙari ki bakanta min.
Kai lala dakata, kamar ya ka zo ka faranta min? Za ka ɗauke ni ka fita da ni shi da ka zo ka faranta min? To ni ba haka nake ba. Kuma daga yau sai yau kar ka ƙara zuwa gidanmu. Ina maka kallo kamar na Allah ka zo ka ce aure na za ka yi. Ashe ba da wannan fuskar ba da wannan siffar ka zo min ba. Da wani abu da ka ɓoye a zuciyarka. To ni ba haka nake ba, kuma daga yau kar ka ƙara zuwa inda nake.
To amma na ga meye aibu a shan askirim?
Kaga dan Allah dakata. Ni in har da wannan abun dama za ka na zuwa mu kan ma ka ƙara zuwa inda nake. Kawai daga yau babu ni babu kai, kan ma ka ƙara zuwa inda nake.
Ok to yayi.
Kamar na Allah dakata.
Ko zan ce kuma sai in shi haɗa.
To.
Labari ya karaɗe gari.
To.
Wai dillalin zawarawa ya samo miki mijin aure.
To. Wallahi in gaya miki ƙawata duk labari ne. Mun dai gamu da shi ya ce mun in yi haƙuri da sauran lokaci. Har yanzu dai bai sama mun wanda ya dace da ni ba. Amma insha Allahu yana nan zan ji shi.
Ina zaune ce bari in zo in taya ki murna, mu ma abu ya kusa zuwa kanmu.
To ƙawata, Ubangiji dai Allah ya sa, Allah ya kawo mana nagari. Kuma duka dai in Allah ya yarda za mu ji alheri ƙawata.
Insha Allah. To ai tunda ma labari ya fara irin haka, kisa aka ce aski in ya zo gaban goshi ya fi zafi, ba mamaki abin ya taho.
Wallahi dai.
To Allah dai ya sa mu dace.
Amin dai.
Allah ya rufe asiri.
To yanzu gidanmu namu za mu je ko gidan naku?
Gidanmu dai daman ina da wani ɗan shawaran da za mu yi mu ɗan yi hira. Kin ga gidan maƙota ma zan shiga na fasa tun da na ganki.
Mu je?
To na.
Ya haɗa kuma ya ƙara haɗawa dillalin zawara. Ya yi haɗi kuma har ya ƙara haɗa.
Wallahi ko kin dai ji. A kin dai ji abin da ya faru.
Yanzu ƙawata dillalin zaurawa zaki aura?
Wallahi. Kin ga abin Allah, ashe rabon ma yana tare da shi.
Gaskiya amma kin sha min kai. Yanzu ina ta so in yi magana a yi abin nan da ni, amma ƙawata ke har kika riga ni kika je kika same shi kika mai jawabi?
Ai ni ma ba ni na same shi ba, shi ya zo da kansa ya kawo kansa.
To,
Sai faɗuwa ta zo daidai da zama.
Allah ya sa ka shi ya fi alkhairi. Kuma Allah ya kawo mana nagari.
Amin ya Allah. Amin.
Yanzu me kika shirya mana a bikin?
To ana nan dai ana ta shirye-shirye, kin san da yake ƴan uwan nasa ma da suka zo ba su zo da lokaci mai tsayi ba. Da sati 2 suka zo, kuma ni ma da suka zo da sati 2 na fi jin daɗin haka. Saboda na gogu.
Ƙawata.
Na gogu, na ga izina, na yi karatun rayuwa kala-kala. Kin ga da aka ce da sati 2 suka zo, wani farin ciki da ya kama ni, wallahi ranar sai da na kusan kwana ban bacci ba.
So,
Yanzu zancen da nake miki ma ba kowa ne ya sani ba, kawai sai imu imu sai abin ya rage saura kwana 2 zuwa 3, sannan sai kowa ya sani ayi ayi a wuce gurin.
Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah. Mu je ki raka ni. Kuma Allah ya kawo muku wanda ya fi alkhairi.
Wallahi kam. Ina jin ka wallahi. Zancen kewa ma ya ɗaya kenan. Insha Allahu ma kuwa. Wallahi ni ma ina yin missing ɗinka sosai.
Da wa kike waya?
Da wa nake waya kuma?
Eh, da wa kike waya?
Wayan ma sai an tambayi mutum da wa yake waya?
Ba ni wayar muga.
Me za ka yi da wayata?
Ki bani wayar nace mana.
Me zan baka wayata kai da wayata? Ni fa ka takure rayuwana.
To in dai haka ne, akwai abin da kike boyewa a wayan nan. Baki da gaskiya ke wallahi. Ki bani wayar nace na gani.
Waya ma sai an hana ni in amsa waya, an hana ni kuɗin cefane wadatacce, an hana ni fita unguwa. Kuma wayan ma sai an tambaye ni an min iyaka da wanda zan ringa yin waya. Ni dai gaskiya ba za ka ringa shiga rayuwana kana takura ni ba. Gaskiya ni na gaji. Ni dai in dai haka ne kan gaskiya ba za ka iya haƙuri da ni ba yanda halina yake ba. Ka bi ni a haka mu zauna lafiya ba. Ni dai kawai ka sawwaƙe mun. Ka bani shaida kawai in kama hanya in tafi gidanmu.
Haka kika ce? Eh? To shikenan. Kin yi da ɗan halak. Ki je na sauwaƙe miki.
To ai sauwaƙewa ba a baki ba ne ba. Sai ka bani shaida ka rubuta min a rubuce ka bani. Sai ka gani in zan ƙara minti ɗaya a gidanka.
Shikenan, ba komai. Bari in ɗauko shaida in baki.
Ka gani ni fa ba zancen wani wai shaida a baki a baki ba, kawai ni ka rubuta min takarda ta kawai ka bani. In kama.
Wai dama kai ne?
Ni ne wallahi.
Oh, to me ya kawo ka?
Dama na zo ne na baki haƙuri, a maida komai ba komai ba, a samu a maida aurenmu.
A maida aurenmu. To ita kuma matar taka ta gida fa?
Eh, ita na sake ta.
Ka sake ta?
Eh, ita na sake ta. Eh.
Kai ko kunya ma faɗa min ba kai ba. Gaskiya ne ya ka kyauta ya ma kyau. Kai ka mai da sakin ma ba a bakin komai ba. Kawai ka saki saki. Ka ji daɗi.
Dan Allah haka mana dan Allah. Ke na san ki kina da haƙuri, dan Allah ki ƙyale wannan abun, a samu a maida auren nan namu mana.
Ai ka riga da ka makaro. Ni tuntuni kuma bakin alƙalami ya riga da ya bushe, dan ni na samu mijin da zan aura. Dan yanzu ka riga da ka makaro. Dan ni yanzu kawai jira muke a shafa fatiya, an riga da an gama komai. Ni wallahi na da ma shi ne ya zo, shi sa ma na fito. Dan da na san kai ne ma wallahi ba zan fito ba.
Dan Allah ki daina faɗar wannan magana. Ki yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri mana.
Dan Allah ka ga dan Allah tsaya. Ka zo da wani fuska kamar na Allah, kana wani bani haƙuri. Ni ka ga dan Allah ka dakata ka daina bani haƙuri. Yanzu dan Allah idan ya zo ya same ni da kai me kake ganin zai faru? Ko kuma munafukan layi suka je suka gaya masa cewa ai kana zuwa ƙofar gidanmu ina fitowa, me kake so, me kake tunanin zai faru? Ni kaga dan Allah kar ka ƙara zuwa inda nake, ni na kusan yin aure. Kaga sai an jima.
Ki tsaya mana dan Allah.
Ni ina da abin yin kai baka da shi.